A kowane lokaci su ne suke ba da gudunmuwa ta tabbatar ilimi da tarbiyyar ɗiyansu. A duk inda kaga yaro ya samu ilimi da tarbiyya, in ka bincika za ka ga ya samu wannan ne daga tushen gidansu. Malamai ko da suna iya ƙoƙari, idan ya kasance iyaye ba sa kula, ba sa damuwa da wannan, so yakan kawo cikas ga wannan.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma, shirin da kan zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa, a cikin iyawar Allah ni ke farin cikin kasancewa da ku. Mun samu ziyarar makarantar Zaid bin Sabit da ke shiyar Mabera Layout a jihar Sokoto. Sai dai gabanin su makaratun sai mun kasance tare da shugabannin makarantar domin jin irin bayanai da kuma yadda makarantar ta ƙunsa da kuma irin ƙorafin da makarantar take ciki.
So, sunana Muhammad Ibrahim Mai Gandi. To, alhamdulillahi, wannan karance-karance sun kumshi abubuwa masu ɗan yawa. Daga ciki akwai karatun Alkur'ani mai girma, sannan akwai karatu na muƙala wadda ta shahi kamar karatu kan wasu masail haka. Sannan kuma akwai karatu na abayat wanda wasu daga cikin ɗalibai za su karanta a matsayin waƙoƙi kenan na addinin Musulunci wanda suka shahi aƙida da dai sauransu. Eh to, haka ne gaskiya, mafi yawa babu ire-iren wayannan hutuka. So kasancewa mu wannan makaranta tamu mai albarka ta Zaidu bin Sabit, muna amfani da tsari ne na zango na karatu kamar yadda makarantun boko suke yi. Akwai tsari na term term da ake, akwai first term, akwai second term, then akwai third term wanda shine na ƙarshe. So yanzu muna ƙarshen zango na biyu kenan wanda shine aka ba da hutun shi. So duba da wannan dai, kamar yadda ka ce, ƙila mafi yawa makarantu na Islamiyyat ba su cika yin amfani da wannan tsarin ba. So amma dai tsari ne mai kyau idan aka ɗebi wata mahanga, saboda yana taimakawa ga su malamai ya zama sun samu kyakkyawan shiri na diba ga abin da suke son su cimma na wayannan watanni da suka ɗiban ma ɗalibai na karatu kenan na zango, wanda su ma ɗalibai wannan zai taimaka. Duk abin da ƙila za ka yi aka ce baka da lokaci, kawai za ka yi ta yi ne. So wani lokaci za ka ga babu tsari ko huɓɓasa da za ta sa ka cimma wannan abu. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa karatunmu yake tafiya haka. So saƙona zuwa ga 'yan uwa ɗalibai, duk da ni ma dai ɗalibi ne. Saƙona zuwa gare su shine kar su ɗauki hutu a matsayin hutu na hutawa kenan kamar yadda mafi yawa daga cikinmu muke ɗauka. Idan aka ce an bayar da hutun makaranta, wata dama ce wadda aka buɗa ma ɗalibi na gari domin ya je ya ƙara bibitar karatun da aka mai a lokacin da ya gabata, sannan ya ƙara bincike na ilimi da kuma gyara ɗabi'u ne wanda ƙila a da yana da wasu halaye. So akwai buƙatar aka ba da hutu ko da za a dawo ya canza wannan hali cikin hutun da aka yi, ya ɗebi abubuwa marasa kyau ya daina, masu kyau kuma sai ya zama ya dawo da suwa. So wannan shine saƙona zuwa ga ainihin ɗalibai. Iyayen yara a kowane lokaci su ne suke ba da gudunmuwa ta tabbatar ilimi da tarbiyyar ɗiyansu. A duk inda kaga yaro ya samu ilimi da tarbiyya, in ka bincika za ka ga ya samu wannan ne daga tushen gidansu. Malamai ko da suna iya ƙoƙari, idan ya kasance iyaye ba sa kula, ba sa damuwa da wannan, so yakan kawo cikas ga wannan karatun da ake son samu da kuma tarbiyya. So wannan shine saƙona zuwa ga iyaye, ya zama an samu kulawa kyakkyawa idan ɗiya suka koma, ga a ba su su koma suna yawace yawace duba da cewa an ba da hutu. Sannan na biyu, su kuma ɗalibai ya kasance sun yi amfani da wannan domin taimaka ma iyayensu da kuma gyara ainihin tsakaninsu da kuma sauran ɗabi'u marasa kyau. Wannan shine saƙona zuwa ga iyaye da kuma ɗalibai.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. A wannan makaranta tamu ta Zaid bin Sabit litta'alimul Qur'an wadda take a nan cikin Mabera Layout, makaranta ce wadda take da tarihi mai ɗimbin yawa wadda babu lokacin da za a tsaya a yi waɗannan maganganu. Amma dai kamar yadda ka ce, makaranta ce Ɗaya daga cikin makarantun da a cikin wannan yanki na Mafera wadda take karanta, take gudanar da karance-karance na addinin Musulunci da kuma samar da tarbiyya wadda ta dace ga daidai karantarwa ta addinin Musulunci a cikin wannan area. Darussa na addinin Musulunci tun daga Alƙur'ani mai girma da kuma sauran darussa waɗanda suka shahi addinin Musulunci, hadisi, fiqihu, tauhidi, sira, dukka waɗannan muna karantar da su a cikin wannan makaranta ta. To wannan makaranta, duk inda makarantar Islamiyya take, tana fuskantar ƙalubale kala-kala. Wannan abu ne wanda a sananne ga dukkanin al'ummar musulmi duk inda suke. Domin makaranta Islamiyya makaranta ce wadda mutane ba su mayar da hankali 100% zuwa gare ta ba. Iyaka iya makarantar Islamiyya a ɗauko ɗalibi kawai a kawo. Amma dangane da abubuwan da ita makaranta take da buƙata domin ta tsaya da ƙafafuwanta, lura da abin da ake yi a cikinta, gaskiya za ka ga mutane gaba ɗaya ba su mai da hankali akan waɗannan abubuwa. Shi ya sanya al'amarin kusan za ka ga kusan kullum ƙara ja baya shi kai, kullum ƙara ja baya shi kai, domin malaman da ke karantarwa a cikin Islamiyya ba su samun tallafi ga kowa sai dai ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To wannan makaranta tamu, alhamdulillah, tana da address kuma tana da shuwagabanni, kuma akwai phone number waɗanda ake iya tuntuɓa domin neman ƙarin bayani ga dukkanin abin da ake son a ji na wanda wannan makaranta take da buƙata, ga wanda Allah Ta'ala zai ba shi iko ya kawo mata tallafi, ko kuma yake da wata hanya wadda za a iya samar da wani abu domin tallafa ma wannan makaranta da ci gabanta da kuma faɗaɗuwarta. To akwai number waya tawa wadda ita ce kila zan iya kawowa yanzu kai tsaye, 07039236575. Sannan akwai number waya ta ciyaman na makaranta gaba ɗaya, ita ma ana iya kiran wannan number domin ba da gudunmuwa kamar yadda ake so a abin gannan. 08035073435. Sai waccan namba ta farko da na fara faɗi, 07039236575.
والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم. تفصيل العشر منهم الجبريل، ميكال، إسرافيل، إسرائيل، منكر نكير ورقيب وكذا عتيد مالك ورضوان وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Shirin Inuwar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa da ke cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarruwan mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.